To, jama'a assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Kun gani yau da kaya a gaba, ba wai haja da kasa ba. Wannan abin da kuke gani wata babban nasara ce da 'yan sanda a nan Kano suka samu, wanda mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Ibrahim Adamu Bakori PhD, wanda al'ummar wannan jiha suka yi wa lakabi da ba sani ba sabo, ya ba mu umarnin mu nuna wa al'umma ko Allah zai sa masu su su gani. Akwai 'yan sandan da suke aiki a ɓangaren SIS, wato Special Intervention Squad, masu kaiwa ɗauki na gaggawa na musamman, suka kai ga nasarar bayan tattara wani bayanan sirri aka kai ga nasarar kama waɗansu matasa guda biyu. Akwai Umar Ali da kuma Sabiu Kabiru, dukansu da suke garin Gunduwawa, ƙaramar hukumar Gezawa a nan jihar Kano, wanda bayan an kama su aka fara gudanar da bincike, aka kama su da waɗannan kayayyaki da kuke gani. Akwai waɗannan POS da kuke ganin su guda uku, akwai wayoyi ga su kala-kala guda 23, akwai kuma wato batira guda takwas, power bank guda ɗaya, MP3 guda uku, da kuma wato wannan da kuke gani katin Opay guda 17. Da ganin alamun kayan nan akwai alamun cewa shago aka je aka fasa aka saci kayan nan, ko kuma wani wurin aka shiga aka ɗauka. Sannan ga wayoyi nan da yawa wanda muke zargin cewa duka da sata ne. To bayan mun tambaye su a ina kuka samu wannan kayan, kawai sai suka fara gaya mana wasu zance dai gashi nan kawai shiriri ta su, wai ai sun yi wannan sata ce a wani gari ɗinyar Madiga da ke ƙaramar hukumar Takai a nan jihar Kano, wanda aka kai bincike can, wanda kuma inda suka faɗa ɗin, akwai wanda su ma an shiga an musu sata ɗin, amma kuma da aka nuna musu kayan suka ce ba nasu ba ne. To abu ne da yake buƙatar bincike, wanda kuma yanzu haka suna babban sashen binciken manyan laifuka da ke hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai. Ana ci gaba da gudanar da bincike akan wannan lamarin. A waɗannan abubuwan da kuke gani kayayyakin ne, za mu nuna muku su domin ganin cewa duk wanda ya gane wayarsa ya zo domin a gudanar da bincike kuma a bashi kayansa. A wasu abubuwa da suka yi akan wayoyi mun yi ƙoƙari an kukunna su domin ganin cewa an nemi masu, amma duka sun cire layukan. To yanzu ga wayoyin zan ɗaga su ɗaya bayan ɗaya. Ga POS ina ga ka matso kusa yadda za ka nuna musu kowanne. A matso daga nan ka fara nuna musu wannan POS ɗin, gashi ga wani alamun rubutu a gefensa, gashi nan. Bayan wannan POS ɗin ma ga wani, in Allah da dai na san me shi yana gani, wato zai gane shi. A wannan gashi shi ma, wanda shi ma wannan ja kenan da wani kala a nan, ga komai dai gashi nan. To sai waɗannan wayoyi, su ma wayoyi ina ga ɗaya bayan ɗaya ya kamata in nuna muku su. Wannan waya ce Infinix, ga ta ga kalanta, Allah ya sa gane ta. Wannan ma ga ta, ga ta har da wannan roba da ta rufe ta, ga ta Samsung, ga ta ko Allah zai sa mai ita a ya gani. Wannan ma ga ta, yawwa. To duk dai ga su nan, bara mu daga Android din masu za su fi ganewa. Ga wata nan ma Itel. To wannan kan mai ita gaskiya na san in ya gani zai gane ta ta wannan roban da aka rufe ta da ita. Ga ta Vivo ce, yawwa, masha Allah. Wannan ma ga ta. Wani ma an kaga alamu tun da akwai batira, wa ya sani ba ko a gurin cajin waya aka je aka ɗauko aka sato. Ga wannan ma Infinix. Karfa ne ciniki ba rana ba a hankali. Ga wannan ma, ga Redmi, ga kuma batira da suna, ga wannan Aminu, Tanimu, ga su nan ko masu su za su sa, Allah zai sa su gani. To alhamdulillah ga ma power bank shi ma gashi, ga MP, na san dai duk wannan mai MP din in ma caji ya kai, ga ta neto, ga wata MP din, ga wata ma guda uku. To waɗannan kuma kuna ganin su katuna ne na Opay, ta yiwuwa wani ne mai shago da yake kasuwancin wanda kuma shi ma wannan abin ya biyo ta kansa. To alhamdulillah muna godiya.
Kuma muna fatan cewa duk wanda ya ga wannan kayan ya gane shi nasa ko ya san me shi, kai tsaye zai zo nan hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, sashen hulɗa da jama'a, wato ofis ɗin PPRO kenan, domin mu kai ka gurin masu binciken, ko kuma zan samu ku lambobin su kansu wanda suke binciken, yadda an gani kawai sai a kira kai tsaye. Muna godiya da haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci. A madadin shi kansa mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, kwamishina na 47 a wannan jiha, CP Ibrahim Adamu Bakori PhD, wanda al'ummar wannan jiha suka yi wa lakabi da ba sani ba sabo, muna godiya da haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci. Jama'a, assalamu alaikum.